Anani ce, ga tanan ga tananku. A cikin garin Ƙunƙura akwai wani mutum mai suna Affan. Affan yana da kirki, ga ƙoƙarin nema, sai dai ba shi da sa'a. Wasu lokutan sai ya yini a bakin ruwa bai kama kifi ko ɗaya ba. Wata rana ya samu ya ci, wata rana kuma ya kwana da yunwa. Haka dai yake gwagwarmaya kullum. Har aikatau yake yi wa mutane, ya yi dako, ya yi wannan, ya yi wancan, duk saboda ya samu halaliyarsa. Wata rana Affan ya je kamun kifi da kyakkyawan fata na cewa zai samu ko ɗan kaɗan ne ya ci, ya kuma kai kasuwa ya siyar ya ɗan samu wani abu. Amma kamar kullum sai da ya shafa awanni bai kamo ko ƙaya ba. Daga baya ya ji kafarsa ta ɗan yi nauyi, yana janyowa a maimakon kifi sai ya ga ashe dutse ne ya kamo. Ya ce, "O, yau ma a haka zan koma gida kenan." Har ya saddaƙar zai koma gida, sai ya ji wani yana kuka a can baya a jikin wata bishiya. Sai ya je domin ya ga wane ne ke kuka kuma menene ke saka shi kuka. Sai ya ga ashe wani wada ne ƙafarsa ta maƙale a jikin bishiya ya kasa cirowa. Wadan nan yana ganin Affan, ya ce, "Don Allah ka taimake ni, ka ciro min ƙafata, zafi nake ji, ka taimake ni." Affan bai yi wata-wata ba, ya zo ya ciro masa ƙafar tasa. Wada ya yi godiya, sannan ya ce, "Tun da ka taimake ni, ni ma kuwa zan rama alkhairi." Sai ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko wani dutse mai ƙyalli ya miƙa wa Affan. Sannan ya ce, "Ka ga wannan dutsen?" Ya fara magana kenan sai suka ji kukan kura. Ai kuwa wada ya zura a guje ya bar Affan a gurin. Affan ya ɗaga murya ya ce, "Dutsen menene?" Amma ina, wada har ya ƙarasa garinsu. Affan ya fashe da dariya, ya ƙura wa dutsen nan ido har na tsawon 'yan mintuna. Ya kasa gane ko na menene. Ya ce, "To ko dutse mai daraja ne, ko in kai kasuwa in siyar. Kafin nan dai, bari na je na ɗan gwada ko zan sami kifi ko da guda ɗaya ne in tafi gida." Sai ya saka dutsen a aljihu, ya koma bakin ruwa ya ɗauki kafarsa na kamun kifi, ya jefa a ruwan. Bayan kusan awa ɗaya da ya ji shiru, ya yanke ƙauna, sai kuwa ya ce, "Ina ma na samu na kama babban kifi mai girman gaske." Ko rufe baki bai gama yi ba, sai kuwa kafarsa ta kama wani jibgegen kifi. Ya ce, "O, ban taɓa ganin kifi mai wannan girman ba. Ai kuwa wannan kifin zai ƙosar da duk mutanen ƙauyen nan ma baki ɗaya. To, amma kifin da yake da wannan girman, ya za a yi na iya kinkiminsa na kai gida? Ina ma a ce wannan kifin ya saɓa ni a bayansa ya kai ni gida a maimakon ni na kinkime shi." Kafin ya gama rufe bakinsa kuwa, ba sai kifi ya saɓa Affan a baya ba? Sai kwa kifi ya fara tafiya sai ka ce doki, ya nufi hanyar gida da Affan. To daman a garin su Affan, wato garin Ƙunƙura, akwai wani jita-jita da ake yaɗawa game da sarkin garin, wato Sarki Abubakar. An ce Sarki Abubakar ya haramta dariya a fadarsa da gidansa ma baki ɗaya. Dalilin haka kuwa shine, matarsa wato Sarauniya Zainab mace ce mai fara'a da walwala. Da wuya ta shiga guri ta fito ba tare da ta saka mutane farin ciki da annashuwa ba. Murmushinta har da na siyarwa. Hakan ya sa Sarki Abubakar yake son ta sosai kuma yana ji da ita. Sai dai dukkanin mai rai mamaci ne. Tun da ta rasu, Sarki Abubakar bai sake dariya ba. Hakan ne ya sa kuma ya haramta dariya a fadarsa da ma gidansa baki ɗaya. Sarki Abubakar yana da ‘yarsa ƙwaya ɗaya tal mai suna Gimbiya Yasmin. Tun da sarki ya haramta dariya, Gimbiya Yasmin ma bata sake dariya ba. Ga ta dai kyakkyawa mai son fara'a a da. Tun da ta daina dariya, rayuwarta ta canza gaba ɗaya. Rabonta da dariya ma har ta manta. Dariyar ma ta manta yadda ake yin ta. To a nan ne fa Sarki Abubakar ya gane cewa ya tafka babban kuskure. Ganin haka ya sa ya gayyato duk masu barkwancin garin domin su zo su saka Gimbiya Yasmin dariya, amma abu ya ci tura. Kowa zai zo ya ba da labarin barkwanci ya tafi, amma Gimbiya Yasmin ko a jikinta. Daga ƙarshe sai ya kirawo dukkanin hakimansa da manya-manyan masu faɗa a ji a garin, da attajiran garin, Domin ya sanar da su cewa duk wanda ya saka Gimbiya Yasmin dariya, to zai ba shi miliyan 50 kuma zai aura masa ita. A can kuma ɓangaren Gimbiya Yasmin, tana ɗan jingine da tagar ɗakinta tana kallon waje. Kawai ta ga wani abin al'ajabi mai ban dariya.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Mutum ta gani akan ƙatoton kifi mai tafiya kamar doki. Da farko ta ce, ko idona ne? Amma da suka matso kusa-kusa, ta tabbatar da abin da idanunta suka gani. Mutum ne ya yi ɗare-ɗare a kan kifi ana kai shi gida. Habawa, da Gimbiya Yasmin ta kwashe da dariya, dariyar mai ƙarfi har cikin fada. Sarki da manyan baƙi su ma sun ji dariyan. Sarki ya miƙe da gudu ya ce, Yasmin ce, wayyo, Yasmin ɗita ta yi dariya, Allah sarki. Cikin hanzari ya nufi ɗakinta ya ce, me ya faru Yasmin? Me ya baki dariya haka? Ta ci gaba da dariya har da riƙe ciki. Sannan ta ce, Baba, zo ka gani, kai ma sai ka yi dariya. Kalli fa, wai mutum ne a kan kifi sai ka ce doki. Ta ce, Baba, ina son wannan mutumin. Sarki ya je ya leƙa taga, shi ma ya hango Affan a kan kifi ana tafiya da shi. Sarki shi ma sai ya yi dariya, sannan ya koma fadarsa, ya ba da umarnin aje a taho masa da Affan cikin fada, domin cika alkawarin da ya yi na ba da kyautar kuɗi da kuma aurar da Gimbiya Yasmin ga wanda ya sa ta dariya. Sai kuwa ga Affan a gaban sarki, ya kwashi gaisuwa, sarki ya ce ya gabatar da kansa. Ya ce, da farko sunana Affan, ni ɗan garin nan ne, kuma sana'ata ita ce kamun kifi, in je in siyar a kasuwa. Ran sarki a ɓace ya ce, masunci? Wayyo, na yi kuskure. Da na yi tunani mai zurfi kafin ɗaukan wannan alkawari. Affan ya ce, ranka ya daɗe, wani alkawari ka ɗauka? Sarki ya gaya masa. Ai kuwa ran Affan ya cika da farin ciki. Sarki kuwa ransa a ɓace ya ce, ya zan yi? Dole in cika alkawarina kar na zama ƙaramin mutum. Shi ku Affan farin ciki har kunne, kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ga kuɗaɗe masu yawa, ga kuma auren 'yar sarki kyakkyawar gimbiya, wato Gimbiya Yasmin. Washe gari sarki ya je ɗakin 'yarsa, ya ce, kin tabbatar za ki aure shi kuwa? Ta ce, Baba, babu wanda ya taɓa sa ni farin ciki tun da nake kamar shi. Ko da za a ajiye min wanda ya fi kowa arziki a ƙasar nan, shi zan zaɓa. Kuma baba, dama ba ka yi alkawarin cewa duk wanda ya sa ni dariya za ka ba shi aure na ba? Sarki ya ce, an gama gimbiya. Duk da ransa baya so, washe gari ya sa aka gayyato Affan zuwa fada domin a haɗa masa liyafa. Aka haɗa masa kayan daɗi a kan katafaren teburin cin abinci na sarki. Daman na faɗa muku a baya, Affan ya sha kwana da yunwa saboda rashi. To yau ga shi ga kaza, ga kifi, ga kayan marmari. Da Affan ya afka wa shinkafa, daga gani ka san an daɗe ba a haɗu ba. Sarki ya kalle shi rai a ɓace, a zuciyarsa ya ce, kai da sake, ni ba zan aura wa ɗiyata wannan mayunwacin ba, sam ba zai yiwu ba, gimbiyata guda? Nan da nan ya tashi ya je ya samu wazirinsa har gida. Daman shi ne mai bashi shawara akan duk abin da ya shige masa duhu. Ya ce, waziri, in na janye wannan alkawarin da na yi, na yi karanta. Gashi wannan masuncin bai dace da ‘yata ba. Gaskiya raina baya so. Ya zan yi? Ina so ka yi duk abin da ka ga ya kamata domin ganin cewa auren nan bai yiwu ba. Na bar komai a hannunka. Waziri ya ce, an gama. Sarki ya tafi gida yana murna. Ya san waziri baya wasa. Waziri shi kuma yana da gajeren tunani. Da ya ga dare ya tsala, sai ya sa dakarun sarki masu ji da ƙarfi suka je gidan Affan suka sace shi, suka saka shi a cikin ƙaton randa, suka je suka wurga shi cikin ruwa mai zurfin gaske. Da Affan ya farka ya gan shi a ruwa, ya saka hannu a aljihunsa ya ciro wannan dutsen, ya ce, ina son wannan randan ya rikida ya zama jirgin ruwa mai kyau. Kankace mi, randa ya rikida ya zama jirgin ruwa. Sannan ya ce, ina son wannan jirgin ruwan ya lulaƙa da ni har fadan Sarki Abubakar. Ai kuwa jirgin ruwa ya tashi sama sai fada. Amma kafin nan, Gimbiya Yasmin ta shiga damuwa domin ta daɗe bata ji ɗuriyar masoyin nata ba. Ta je ta samu mahaifinta ta ce, Baba, ina Affan? Ya ban gan shi ba? Ya bai zo ba?
Sarki ya ruɗe ya ce a je gida a taho da shi. Aka je aka ga babu shi, babu labarinsa. Aka dawo aka gaya wa sarki. Sarki ya kirawo waziri ya ce, "Ina Affan? Ya ba a gan shi a gidansa ba?" Waziri ya ce, "Ai na aika shi lahira, ranka ya daɗe. Ta haka ne kawai za mu iya hana aurensu da Gimbiya Yasmin. Domin matuƙar yana raye, to Gimbiya ba za ta haƙura ba." Sarki ya ce, "Wa ya aike ka aikata wannan ɗanyen aiki? Ni na ce ka kashe shi? Wa ya sa ka? Wannan wani irin rashin imani ne? Yanzu ya Gimbiya za ta yi?" Nan da nan ya koma fada, sai dai ya yi mamakin ganin Affan a tsaye suna magana da Gimbiya, yana mata bayanin duk abin da ya faru da shi. Duk da bai san wanda ya saka shi a akwati ba, ya yi yunƙurin kashe shi. Yasmin tana ganin sarki ta ce, "Baba, baba, kaga ana so a kashe Affan, kaji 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 abin da ya same shi." Sarki kuwa ya faɗi gaskiyan abin da ya faru, sannan ya nemi gafarar Affan, domin shi bai yi niyyar kashe shi ba. Kawai dai yana ganin ba su dace da juna ba ne, amma ya gane kuskurensa kuma yana neman afuwarsu. Nan da nan sarki ya sa aka yi sanarwar gagarumin bikin Gimbiya Yasmin da Affan. Sannan ya ɗauko miliyan 50 kamar yadda ya yi alkawari ya damƙa wa Affan ya bashi. Ya bashi katafaren gida da mota da duk wasu kayayyakin more rayuwa. Suka yi rayuwarsu cikin jin daɗi.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.